Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu mai suna Lafiya Jarin Talaka, wanda ya saba zuwa muku daga nan New Trend TV Radio Online tare da ni Nabila Sani Rano. A shirye-shiryenmu da suka gabata mun kawo muku abubuwa da dama da suke kula da lafiyar al'umma ta ɓangaren itatuwa daban-daban. To a yau ma shirin namu zai ɗauko muku wani itace guda ɗaya da zai muku bayani a kan shi, wato itacen goruba. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin yaya itacen goruba yake ba da gudunmawa a tattare da lafiyar ɗan adam. Goruba wata itaciya ce da ta daɗe a duniya, wanda mafi akasari an fi samun itaciyar goruba ne a ƙasashen Afirka. Binciken da aka yi a kanta ya bayyana mana mamora da kuma alfanun da ke tattare da itaciyar goruba, sakamakon sinadarin flavonoids da tannins da take ɗauke da shi. Shi wannan sinadari ba sabon abu bane ba a ɓangaren kiwon lafiya da kuma likitoci. Baya ga fa'idar goruba wajen magance cututtuka da dama, ana amfani da ganyenta wajen yin igiyar da mafi akasari mutanenmu suke ɗaurawa suke yin shanya da ita, da kuma kwando wanda akasari shi ma an fi amfani ne da shi a gidaje. Sannan ana amfani da ganyenta wajen yin tabarma, wacce ta zama aba ce ta al'ada da ake shimfiɗawa ake zama a kanta, wacce aka fi kira da tabarmar kaba. Za mu kawo muku kaɗan daga cikin magance cututtukan da goruba kan yi a jikin ɗan adam. Shan tafasasshen ruwa mai haɗe da garin ƙwallon goruba yana maganin asma. Ga masu fama da ƙibar jiki da ta yi musu yawa, to ga dama ta samu. Cin goruba yana rage ƙiba a jiki da yawa. Yawan cin goruba yana kare mutum daga kamuwa daga cutar daji. Cin goruba zallarta ko kuma ka dafa shayinta yana maganin basir, wanda mafi akasari mutanenmu suna yawan fama da basir. To ga dama ta samu ta maganin basir, ka ci goruba ko kuma ka dafa ta ka sha shayinta, yana maganin basir. Haka zalika cin goruba yana ƙara ƙarfin ƙashi, sannan yana ƙara ƙarfin haƙora. Ga wanda yake so haƙoransa su ƙara ƙarfi, to ya dimanci cin goruba, tabbas za su ƙara ƙarfi. Amma kuma da wuya ka ga mace tana cin goruba, saboda mata sukan alaƙanta shi da cewar cin goruba yana kawo muni ga mace. Idan baka san muninta ba, in ji Bahaushe ko in ji mutanenmu yadda suke magana, idan baka san munin mutum ba, ka ba shi goruba, idan ya fara ci a nan za ka san munin shi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da shirin Lafiya Jarin Talaka, wanda ba za mu gaji ba wajen kawo muku alfanu da amfanin abubuwa da dama da za su kawo magance cututtuka ƙananu da kuma manya. Sunana Nabila Rano. Ku ci gaba da kasancewa da ni a cikin shirin Lafiya Jarin Talaka, wanda yake zuwa muku daga nan New Trend TV Radio Online